Wallahi duk wanda zai fito yawon maulidi yana mene, yana kiran sunan Shehu Inyasu, wallahi sukan Annabi yake yi, sukan Annabi yake yi, sukan Annabi yake yi. Kai, 12 ga watan Rabiul Awwal fa babu ittifaki akan sa akan a wannan rana aka haifi Annabi. Yan Shi'a masu sun fi tafiya akan 17 ga watan Rabiul Awwal aka haifi Annabi, amma saboda yawon iya shege ne kaga suna haɗuwa ranar 12. Ba fahimtar su bace, fahimtar su shine ranar 17 aka haifi wa Annabi, amma dai ranar me ne? Ranar Litinin, amma 17 ga watan Rabiul Awwal. Wannan shine fahimtar yan Shi'a. Magana ne mai rauni akan ranar 12 ga wata aka haife shi, magana ne mai rauni. To kuma sannan idan ranar aihuwa ranar Litinin aka haifi Annabi, kuma sannan ranar Litinin ya rasu, ya zama na ranar rasuwa ranar mene, ranar ya haɗu, ba a samu yayi wata murna ba lokacin yana raye, azumi yake yi. To sai kuma ranar yayi musadafa da ranar rasuwarsa, a ranar aka haife shi, a ranar ya rasu. In kana da hankali, ranar murna ne a wajenka? In kai ba mahaukaci ba ne, daƙiƙi ba ne, yaya za a yi mutum ya rasu, annabin Allah ya rasu ranar Litinin, ka zo a ranar kuma kana murna? In kai ba jahili ba ne, tantirin jahili. Ba ranar murna ba ne. Duniya bata taɓa samun kanta cikin tashin hankali da fitina ba, da musiba da ɗimaucewa. Sabon Annabi su ɗimauce, Umar kwarkwancewa yi, ya fito a firgice, kai ke ce duk wanda ya ce Annabi ya mutu ma sai ya sare wuyansa, saboda ya mene? Ya zauce, ya ɗimauce saboda rasuwan Annabi. Ba mu taɓa samun tashin hankali ba a duniya irin ranar rabuwar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar rasuwarsa. Amma wannan ranar shine ranar murna a wajen ku? A'a, idan ranar murna ne, ai yayi murnan tun na raye, shine kawai azumi a ranar, amma banda yawo, banda kiɗa a wannan rana. Shi kuma yawo da kiɗa da yawon iya shege, wannan tsagwaron iskanci ne, kuma ba mai yin sa sai ɗan iska. Haka abin yake. Ina fata an gane, haka abin yake. Wannan kenan. Saboda shi yasa duk ɗan iska shi da ka gan shi a wajen, ba mai zuwa kallon su kuma sai wani, sai mutumin banza shine mai zuwa kallon su. Wannan kenan. Yace fala shakka, babu shakka, anna qaulan nufati, maganan masu korewa, la dalila alaihi, babu dalili a kansa, la sama'iyyin wala aqaliyyin, babu dalili na mene, na ji, babu dalili na hankali. Bal al-adilla kulluha ala khilafihi, duk dalilai da suke zuwa suna zuwa ne akan saɓani na abin da suke faɗa. Wa sababu alladhi ja'alahum yaquluna bi nafi hadhihi sifa, dalilin da yasa suke zuwa su kora wannan sifa, huwa anna awhamahum albatila, ita ce wallahi maganganunsu da wahaminsu da rudu da rudani da suke shiga na barna, wa uqulihim alfasida, da kuma hankalinsu gurɓatacce, fahimat min nuzulir rabbi ta'ala wa maji'i wa itiyani, ta fahimtar da su saukan Allah da zuwansa da zuwan da zai yi filin tashin alkiyama, ma yufi min maji'il makhluqi, suna kamantawa ne da irin zuwan mutane halittu, wa itiyanihi, da kuma zuwansa, wa hubuti, da saukansa, wa duluwihi, da kuma kusancinsa zuwa nan duniya. Huwa an yafruga makanan wa yushghilu makana, suna ganin kamar cewa zai bar wani waje sai ya zo ya kuma ya mene, ya shagaltu a wani waje. Allah shi ba kamar mutum ba ne, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Walau alimatul uqul ad-da'ifa, okay, ya ce ko fa nafat haqiqatu zalik, sai suka kore haƙiƙanin haka, saboda suna kimantawa ne da irin abin da yake cikin mene, zuwan mutum. Sai suka ga mene, fa waqa'at fi mahzurin, sai suka afka a cikin abun kyama, mahzurut tashbihi, abun kyama na kamantawa, wa mahzurut ta'tili, abun kyama na canjawa. Ha, walau wa itiyanihi, da zuwan Allah, wa maji'ihi, da kuma mene, da zuwansa da dai yi tare da mene, waji'a yawma izin bi jahannam, waja'a rabbuka wal malaikatu saffan saffa, kama anna sam'ahu wa basarahu wa ilmahu wa hayatahu kazalik, kamar yadda shi jin Allah da ganin Allah da iliminsa da rayuwarsa ba irin da mutane ba ne. Okay, mun tsallake ko? Yace kai, walau alimat hazihi al-uqulu da'ifa, da a ce wannan hankali mai rauni.
Hankali irin na mahaukata, hankali irin na 'yan bid'a, hankali irin na 'yan Tijjaniya, daƙiƙiyar hankali, da a ce da ta fahimta anna nuzulahu subhana, lalle saukar Allah maɗaukaki, la yushbihu nuzulul makhluqi, baya kama da saukan halittu, wa itiyanihi, zuwansa, wa maji'ihi, da kuma zuwan Allah filin tashin alkiyama, wa ja'a rabbukal malaku saffan sab'a saffan safa, ba irin na mutane ba ne. Yace to da sun warke, da su gane wancan, to zai fahimtar da su su gane kama anna sam'ahu, da su gane lalle jin Allah, wa basarahu, da ganin Allah, wa ilmahu, da kuma ilimin Allah, wa hayatahu, da rayuwan Allah, da wato ainihin rayuwa irin ta Allah, kazalika, duka ba su kama da na mutum. Shi Allah madaukakin sarki rayuwarsa alhayyul qayyum ne, rayuwa ce wacce mutuwa ba ta cin mata, amma dan adam yana mutuwa. Kai hatta duwar watsu Allah dai dirka ke su, wai saluka anil jibal faqul yansifuha rabbi fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta wa tara aljibala tahsabuha wa hiya tamurru marra sahab sun'a Allahi alladhi atqana kull shay. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka wa idza kana nuzul, malam ya ce wa idza kana nuzulan laysa kamisli nuzulin, idan ya zamo saukar Allah ba kaman irin saukan mutane ba ne, fa kaifa tanfi haqiqatahu, ta yaya zaka zo ka kore haƙiƙaninsa? Saukar Allah baya kama da saukan kowa. Saboda haka Allah baya kama da mutane. Allah laysa kamislihi shay'un ne wa huwa samiul basir. Saboda haka ya ƴan uwa, ku koma zuwa ga addinin Allah na gaskiya. Mu tsaya akan sunna, mu tsaya mu rayu akan sunna, mu daura ƴaƴanmu akan sunna, mu daura matanmu akan sunna, mu tabbatu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu girmama Allah, mu ga girman manzon Allah, mu daina ɓata wa addinin musulunci suna, mu daina yawon kaɗe-kaɗe, a daina yawon raye-raye, a daina yawon girgije-girgije. Ba addinin musulunci ba ne. Duk wannan ba musulunci ba ne. Abinda musulunci ya zo da shi shine addinin musulunci tacaccen addini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku ita ala mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Ba mai karkacewa a cikin ta face sai halakakke. Ina fata an gane. Mu roki Allah madaukakin sarki, mu maida al'amarin mu zuwa gare shi, sai ya zame mana ginshiki, sai ya zama agajin mu. Allah madaukakin sarki sai ya kawo mana doki, sai ya riƙa mana ɗauki cikin abin da muke cikin sa na damuwoyi. Ƙasa ta rikice, ba tsaro a cikin ƙasa, matsaloli sun yawaita a cikin ƙasa. Wa za mu roƙa? Allah. Wa za mu mai da al'amari zuwa gare shi? Allah. Amma wannan ba zai hana mu yi kira zuwa ga shugabanni da su ji tsoron Allah ba. Shugabannin Najeriya su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Yanzu wata gidan jarida take wallafa mutanen da aka kashe a Sokoto, yankin Kebbi State, wani gari mai suna wai Ungushi ne ko Gunshi, Kebbi, Gunshi ne ko Ungushi sunan garin. Mutum kusan 20 suka rasa rayuwarsu a take. Ƙididdigan da fa aka gani yanzu kenan. Ta yaya aka yi garuruwan da aka baku dama kuka rantse da Allah, aka rataya muku gafaka na Qur'ani akan za ku tsare lafiyarsu da jininsu da komi, ta yaya aka yi waɗannan garuruwan ake musu kisan kiyashi? Babu tsaro a garuruwan, babu tsaro a ƙauyukan, amma ta yaya ake samun tsaro a ƙofofin gidajenku? Har yanzu duk rashin tsaron da ake fama da shi, ƙofofin gwamnoni akwai tsaro, ƙofofin 'yan majalisu akwai tsaro, ƙofofin ciyamomi akwai tsaro. Duk rashin tsaron da ake fama da shi, ƙofofin gidajen kansiloli za ka samu akwai tsaro idan a cikin gari yake, cikin gidansa za ka samu akwai tsaro. Ta aka yi haka? Ta aka yi mutane sun rasa samun abin da zai tsare musu rayukansu da lafiyarsu? Ta yaya aka yi ku a gidajenku akwai tsaro? Me yasa ku in kuna yawo wani lokaci da tsaro a tattare da ku, amma ta yaya aka kuka kasa samar da tsaron wa al'umma? Shin jinin ɗan Najeriya ya zamo jinin kiyashi ya fi shi daraja? Allah zai tambaye ku.
Kuma za ku je ku yi bayani gaban Allah, za ku je ku yi bayani gaban Allah. Saboda wayannan 'yan bandit, wayannan 'yan kidnapping, Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin su, Allah ya tozarta su. Ya Ubangiji Allah, duk wani shugaba cikin shugabannin Najeriya da yake da hannu wajen zubar da jinin al'umma a Kebbi State, a Zamfara, a Niger, a Bauchi, a Maiduguri, a yankin Kaduna, a ko'ina cikin arewacin faɗin Najeriya, ya Ubangiji Allah, kai mana maganinsa. Allah ka karya shi. Gwamnatin jam'iyya mai ci, kin ga aya a Osun, kuma wannan saƙo ne zuwa gare ku. Gwamnatin da ake ta ingiza ku, ake ganin za a sake zuwa a yaudare mu da Muslim Muslim ku tsallake. Mun riga fa mun waye da ikon Allah. Amma idan kuna so ku gane mun waye, kuma da ikon Allah za mu sa muku aya, ku dubi abin da ya faru a Osun. Insha Allahu ta'ala, da ikon Allah, ashe talakawa idan suka jajirce, suka tsaya tsayuwar daka, ashe za a iya yin abin da dole ya kamata. Kira na zuwa ga talakawan Najeriya, kira na zuwa ga matasa, zafin kai da zage-zage ba shine mafita fa a wajenmu ba. Ina fatan fahimta, ba shine mafita a wajenmu ba. Zanga-zanga da yunkurin tada hankali ba shine mafita ba. Mafitar shine abu huɗu ya kamata mu tsaya a kansu. Mun taɓa yi kuma mun samu mafita. A nan jihar Bauchi mun taɓa yi wajen kawo gwamna. Shine tsarin za mu fito za mu yi zaɓe, kowa ya je ya mallaki voters card. Za mu fito za mu yi zaɓe, amma idan mun yi zaɓe ba za mu bari ka sanar mana muna kwance a gida ba. A'a, kalan wani zaɓe ne za a yi shi shigen irin wanda aka yi a 2007, ina tsammanin 2007. Za a 2007 talakawa a jihar Bauchi, talakawa a jihar Bauchi su suka kawo gwamnansu. Babu yadda ba a yi ba da ƙarfin mulki, amma sai da talakawa suka gwada musu ashe su su ne ƙarfin, kuma Allah na bayan su. To irin ta za ta sake maimaituwa insha Allah. Kafatan Najeriya, kafatan Najeriya canji zai samu, amma sai kun yadda da a kasa, a tsare, a raka, a jira, a tsaya, a sanar, a tsaya a sanar. A lokacin da aka yi zaɓen 2007 a Bauchi State, matasan jihar Bauchi, tsofinsu da yaransu da matansu, sun fito sun yi a kasa a tsare. Mu muke zuwa mu je mu yi zaɓen, kuma idan malamin zaɓe aka ɗauke shi a mota ko a mashin, talakawa sukan rufe bayansa su yi ƙungu sama da mutum 500 sai an je INEC. Idan aka je, talakawa kuma su tsaya a jikin INEC. Wallahi a INEC kuka kwana a lokacin, sai da aka sanar mana da wanda muke so kafin tukunna muka bar wajen. Wallahi talakawa ne suka kawo shi. Ƙarfin mulki da aka so a gwada a wancan lokacin, wallahi talakawa da suka tsaya tsayuwan daka, tsayuwan daka, wallahi haka miyagun shugabannin suna ji suna gani abin ya gagare su. Saboda haka kenan ashe sauyin Najeriya ba hayaniya take so ba, sauyin Najeriya ba zanga-zanga zai kawo mu ba. Jihohin Najeriya rankata kaf kafata gaba ɗaya, jihohin arewa, idan muka tashi zaɓe, ku tsaya mu yi a kasa a tsare, a raka, a jira, a tsaya, a sanar, a tabbatar. Da wannan insha Allah ta'ala za mu kau da azzalumar gwamnatin da take tsotsan jinin jikinmu, da ta ƙi ta dawo mana da subsidy na mene? Na man fetur, ta ƙi ta dawo da subsidy na mene? Na wutar lantarki, kuma ta ɗaiɗaita hidiman tsaro na ƙasar nan. Kun ga aya a Osun, kuma da ikon Allah za ku gani a sauran jihohi in ba ku gyara ba. Matukar ba ku gyara ba, matuƙar ba ku gyara ba, to ina muku albishir da kafin 9 jam'iyyar ku ta je ƙasa da ikon Allah. Saboda haka matasan Najeriya, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga matasan Najeriya, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga talakawan Najeriya, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga kafatan ƴan arewa shine.
Kowa yi ƙoƙari ya mallaki ne, ya mallaki voters card. A yayin zaɓe mu fito mu yi zaɓen mu. In mun yi zaɓe, mu yi zaɓen a tsaya a yadda ya kamata. Ka tsaya ka kaɗa ƙuri'arka, a kasa a tsare, shine a kaɗa ƙuri'an kuma ka tsare ƙuri'anka a wajen. A kasa a tsare, yawa, a raka a jira. Malamin zaɓe, ku yi ƙungu ku 1000 ku raka shi sai ya je daga polling unit ɗinku, sai ya je har ya shiga, kun tabbatar, kuma ku tsaya a bakin wajen. Shine mene? Shine bayan a kasa a tsare, shine a raka a jira. Bayan an je an ƙirga, kuma a tsaya a sanar. Muna nan a INEC sai an sanar mana wanda muka zaɓa shi aka bamu, wanda muka zaɓa shi aka bamu. Wannan shine. Saboda haka zafin kai da hayaniya ba zai fishe mu ba. Dole dole sai mun fahimci ina muka dosa tukunna. In ba haka ba, muna nan a cikin ƙangin bauta, tutan samuwar 'yanci da data, wato ainihin sa jininmu ya zaunu lafiya ba tare da an zubar da shi ba, a daina bautar da mu. Wannan ba za ta kaɗa ba matuƙar ba mu canja ba. Babu wanda ya fi ƙarfin ɗauka a Najeriya a yanzu. A Najeriya an zo an kora gari guda, sai da aka bada kuɗin fansa aka sallame su. A Najeriya an kama general na soja ya mutu a hannun 'yan kidnapping. To kai kuma waye kai? Kai kuma waye? To kaga dukkaninmu muna da ƙalubale, dukkaninmu muna da ƙalubale. An kama tsohon ciyama ya mutu a hannunsu. To kaga kenan abun, the difference is clear ne, abun a fili yake. In ka ki ka tsaya ka yi, ka ba da tsaro yadda ya kamata, ka ba da shawarin tsaro yadda ya dace, to lalle fa ya kamata ka sani bayan ka gama zaka zamo abincin 'yan kidnapping. Kazalika general ɗin da ya ƙi ya tsaya yayi abin da ya kamata ya ba da tsaro, to ai kana bin kan hanya. To ba mu kaɗai ne jininmu zai zamo mai na ba, zai zamo abin tallatawa ba. A'a, kai ma kanka baka tsira ba bayan ka sauka. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan kira ne da babban murya. Insha Allahu ta'ala, idan Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, za mu iya kawo sauyi. Amma wannan sauyin ba za ta samu da hayaniya da ɗirkaniya da zage-zage ba. A'a, sauyin da ta samu ne da yunƙurin kawo canji na gari. Sadaka ni dai ina ba da shawari wa matasan Najeriya, talakawan Najeriya, mazanmu da matanmu, musamman 'yan arewacin Najeriya kafatan. Kira ne zuwa ga 'yan arewacin Najeriya kafatan. Yayin zaɓe kowa yi ƙoƙari ya mallaki voters card. Kazalika ya zamo ƙarƙashin zaɓen nan akwai a kasa a tsare, a raka a jira, a tsaya a sanar, domin samun 'yanci da sauyi, domin kuma wato ainihin 'yanto jininmu. Wannan ƙasan ƙasar mu ce, ba mu da inda za mu je. Kowanne a cikinsu yana da gidaje a ƙasashen Turai, amma kai ƙaddaranka a nan take. Saboda haka mu za mu tsaya mu gyara abin domin samun kwanciyar hankalinmu da kuma gyara rayuwar 'ya'yanmu, kuma domin tsayuwar addininmu yadda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Karatun da muka yi, wannan shine ƙarshen wannan babi insha Allah. Kuma in Allah ya da nan za mu dakata. In Allah ya sa muna cikin rayayyu, karatu na gaba za mu tashi al-mabhathu thalith, wanda zai magana kan sifatul kalam, siffar magana na Allah subhanahu wataala, yadda Allah yake magana. Allah ya datar da mu. Na'am, bismillah malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kace za ka yi magana kan abu biyu. Na'am. Akwai wani bidiyo da yake yawo. Na'am. Yadda matasa mutanen Osun suke bin ƙuri'ansu.
Direban waya yake yi, amma suke masa magana, kana ɗauke da ƙuri'a amma kana waya a mota, da wa kake waya?
Alhamdulillah, ya ce ga wani saƙo nan, a lokacin da matasa na garin Osun suke raka ƙuri'ansu, direban da ya ɗauke su yana waya, suke ce masa, "Yaya za ka ɗauko ƙuri'an al'umma ka zo kuma kana mana waya? Da wa kake waya?"
Dolensa a lokacin ya kashe wayan ya aje. Ka gani? Kaga kenan ashe dole mu zama wayayyu, dole mu san me muke yi, dole mu san me muke yi. Ai shigen irin wannan abun ya faru a lokacin da 2007, ai an yi zargin wani wakili cikin wakilan gwamnatin da take ci din ya je INEC. Da ya je INEC, akwai wakilin da aka turo, wani something Kangiwa ne ko tsohon soja ne ko, ina jin something Kangiwa. Da ya zo zai masa magana ta rashawa da maganan da ya saba wa ka'ida na zaɓe, ya ce masa, "Ka fita a nan ko kuma zan yi koki, in na harbe ka na harbe banza, ba abin da zai faru." Saboda haka kenan ashe jajircewa na talakawa yakan sa dole a tsaya musu abin da ya kamata. An fahimci wannan magana? Wannan kenan. Na biyu, na'am.
Matasa da masu zaɓe, kowa ya lura.
Matasa da masu zaɓe, kowa ya lura ya hankalta.
Canjin nan da aka samu.
Na'am, duk canjin da aka samu, duk canjin da ake samu, ba a canji cikin tashin hankali.
Amma iya wannan aka sa a karon a tsaya da addu'a.
A tsaya da addu'a zai kawo sauyi.
Zai kawo sauƙi.
Eh, ka gani, in dai sauyi muke buƙata na rayuwar mu ta yi kyau, ba su hargitsa ƙasan su gudu su bar mu cikin bala'i ba, to sauyin nan zai samu ne ba ta hanyar hayaniya da zage-zage ba. Ina fata an gane. Abin da zai kawo sauyin nan shine nutsuwa ta a kasa a tsare, a raka a jira, a tsaya a sanar a INEC. Wannan ita ce ‘yancinmu ne, sai mu tsaya mu kare, mu tabbatar wanda muka zaɓa an kawo mana shi, insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Idan mutane suka sake munana miyagun politician suka tayar da fitina a wata jiha, abinda suke nema kenan, aka tada fitinan, to kaga za a sa curfew, kenan sai su ci gaba da gudanar da mulkin su, a ce kasa ba ta zaune lafiya ko a rushe zaɓen da aka yi. To kaga wannan sun cimma nasara kenan. To insha Allah ta'ala, fa ma rabihat tijaratuhu, in Allah ya da Allah zai karya su insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya buɗe mana kwakwalwar mu, Allah ya ba mu fahimta mai kyau, kuma Allah ya kawo mana shugaba na ƙwarai. Ubangiji Allah madaukakin sarki, dukkanin wata azzaluman gwamnatin da take tsotsan jinin mu, Allah kai maganinta. Idan da ta shirye kuma, Allah ka shirye ta, ka sa ta gane. Yawa, Allah ka sa ta gane, ta gyara kurakuranta. Amma ba za ta gane ba kuma, Allah kai mana maganinta. Wannan shine addu'ar da muke kodi shi. Abu na ƙarshe, na'am, batun maganan alqunut.
Mutane kar su ɗauka wai sai lalle a masallaci, kowa ya yi a gidansa kawai.
Kowa zai iya yin alkunuti domin saboda fitinan da aka shiga, saboda alkunut ana yin sa ne inda nawazil, inda nawazil. So da yawa malaman gwamnati sun ƙi su yi alkunut din, sun ƙi, sun ƙi. Ah, baka ji Sheikh Dr. Bashir Makarfi, Abdulrashid Makarfi, me ya faɗa? Yace saboda ita alkunuti ba za ta tantance wanda abin ya shafa dan kaɗan da dan wanda da ba dan kaɗan ba. Saboda duk wani malami dan sari, ai ba mahaukaci ba ne shi da zai je maka alkunuti, saboda ya san da shi aka mene, da shi aka fasa kwan, da shi aka ci musha. Saboda haka shi mahaukaci ne da je maka alkunuti? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wannan shine matsalan da muke fama da shi. Saboda haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauyi na ƙwarai. Wannan ƙasa tamu, Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya a cikin ta. Fitintunu da musibu da ake fama da su, Allah kai mana maganin su. Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Allah, ba za mu iya ba. Ya Allah, ba za mu iya ba. Ya Allah, ba za mu iya ba. Allah madaukakin sarki, ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana zaman lafiya wannan ƙasa tamu. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka ko insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين،